Assalamu alaikum ‘yan uwana jama'a jihar Zamfara. Alhaji Abdullahi Stim ne ta da taken fatan alhairi zuwa ga shugaban jagoran tahiyar canji na jam'iyyar APC a jihar Zamfara, Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Mafara, wadda Alhaji Umaru Baban Daba ya ɗauki nauyi. Masu nema na ana iya samu na a nan jihar Sokoto, titin Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, dab da kotun kan wuri, ko a tuntuɓe ni a tafi da gidanka 08069452245. A sha saurare lafiya. Abdulaziz Yari Shatiman Mafara mai adalci, muna tare da kai shehi, muna bayan ka.
Garkuwan talakawan Zamfara mai adalci, mu muna tare da kai shehi, muna bayan ka. Garkuwan talakawan Zamfara mai adalci, mu muna tare da kai shehi, muna
Ya Allah, na kira ka kai da kai alfarmar manzon Allah, don darajar Qur'ani, don girman sallah. Allah, don Isa, don Musa da Sama'ila. Allah, daraja Annabi Yakubu da Jibrila, ka taimaka ma Shatiman Mafara sarki Allah.
Dukan bukatu ne karbiya mishi su Allah, na mamman bara alfarmar manzon Allah. Garkuwan talakawan Zamfara mai adalci, mu muna tare da kai shehi, muna bayan ka.
Salati gun Annabi manzo Allah mai Makka, wanda ya koya muna yanda ake yin bautarka, wanda kai yarda da suna na tare da naka. Muhammadu Rasulullah, babu kamata a gare ka, Annabi bawanka, masoyinka, amintaccenka.
Ubangiji da shi kar saka mana hannunka ga dukkanin lamarin mu, ka sa mana albarka, albarkacin da Amina Haliku ba dan ni ba. Garkuwan talakawan Zamfara mai adalci, mu muna tare da kai shehi, muna bayan
Sana sallama al'ummar Zamfara, in gaishe ku, maza da mata, yau ga Audu Sitim nan naku, gani na dawo da wata waƙa gwarzon ku, Abdul Aziz Shatiman Mafara mai ƙaunar ku.
Shugaban tafiyar APC mai inganci, shugaban tafiyar kawo canjin adalci, shugaban da ka san ai matalakawa aiki, wanda ya iya jagoranci ya iya mulki, shugaba mai jin tausayi mai tsoron Allah. Garkuwan talakawan Zamfara mai adalci, mu muna tare da kai shehi, muna bayan ka.
Masu saurare na, tamkar yadda na saba, bani yin waƙa ba sai ya masoya na ba. Dan takarar gwamnan Zamfara Mukhtar ɗan Shehu, koguna yana raina, Audu ba zan yi sai ba.
Ina sa wannan magana.
Dan tabawa da jarman bakura jabar auta, saboda Shatiman Mafara ni ba su yan san ba.
Da lawali MA Gangam na ciyaman fati ya Babangida Maji mai adalci.
Ya kamata a buɗe
Garkuwan talakawan Zamfara mai adalci.
Malam, bismillah.
Muna tare da kai shehi, muna bayan ka.
Kogunan Gusau.
النفاق وأعمالنا من الرياء، واغفر لنا ذنوبنا وارحمنا وهدنا وعافنا وارزقنا عاقبة التقوى وتوفنا على الإيمان وقنا عذاب القبر وعذاب النار واجعل الجنة معنا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وانصرنا ولاة أمورنا، ووفقهم لكل ما تحب وترضى. اللهم انصرنا، اللهم انصرنا، اللهم انصرنا، اللهم انصرنا، اللهم انصرنا ودمر أعداءنا. اللهم دمر المعتدين الظالمين الذين يقتلوننا في كل يوم. اللهم دمرهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم انصرنا، اللهم انصرنا وارزقنا عاقبة التقوى وتوفنا على الإيمان وقنا من عذاب القبر وعذاب النار واجعل الجنة معنا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
آمين يا رب العالمين. Na'am, Ar-Rahman Rahim. A da farko muna ƙara godiya ga Allah maɗaukin sarki wanda a cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ziyara wadda muka saba yi duk shekara a cikin azumin Ramadan, wadda mai gidanmu, jagoranmu, tsohon gwamnan jihar Zamfara, Kuma sanatan Zamfara ta Yamma, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, tsohon shugaban gwamnatin Najeriya, yake aiko mu da wannan sako domin isar da shi ga 'yan uwanmu waɗanda suka samu kansu a cikin jarabawan maraici. Kamar da aka sani, duk shekara a lokuta irin waɗannan mukan zo domin gabatar da kayan abinci da sutura da sauransu ga ainihin wato waɗannan 'yan uwana marayu. A bana, kamar kowace shekara, bana ta zo da canji, domin aka diba bana mai gida ya ƙara abubuwan da ake zo marayu da su ba. In aka diba, akwai pampers na yara, akwai kuma Always, wato pad ta al'adar mata, akwai Omo, akwai madara Kirimila da Peak, akwai Milo, akwai sabulun wanka, akwai Vaseline, akwai sabulun wanki, akwai slippers, akwai Makilin, akwai maganin sauro, akwai gero, akwai ruwa, akwai Indomie, akwai taliya, akwai dawa, akwai shinkafa, akwai madarar jarirai ga ta nan My Boy, wadda ita ɗayan mu ke sha. Sannan akwai suga, akwai kuma buhun gari, akwai magi yanan katan biyu, akwai sutura maza da mata. Sannan ƙari da haka kuma akwai magani. Magungunan nan sun ƙunshi maganin malaria, maganin masassara, maganin mura ga su yara da kuma manya na wannan gida mai albarka, wanda shi jagora ya ce a kawo waɗannan kaya zuwa ga waɗannan bayin Allah domin tausasa musu da sanyaya musu na wannan hali da suka samu kansu na maraici. Duk shekara ana yi, to bana an ƙara ingantawa. Ya ce mu zo mu hannunta miki kamar yadda aka saba duk shekara. Ke ke karɓar su zuwa ga waɗannan yara. Abin da muke roƙo da fata, Allah ya sanya a cikin mizanin aikin shi, Allah kuma ya ba da lada, Allah kuma ya karɓi wannan aiki nashi, Allah ya ji kan mahaifin shi Ɗayi Abubakar, Allah ya sa sun yi lafiya da mahaifiyar shi. Mun da ya sa wannan ayyuka, Allah Ubangiji ta'ala ya saka ma kowanne mu da alkhairinsa, Allah kuma ya ba mu ikon koyi da irin aikin da yake yi. Tarayya da Abdulaziz Yari akwai alkhairi a cikinta. Za ka koyi abubuwa masu tarin yawa kuma na alkhairi. Daga cikin abin da za ka koyo, za ka koyi alkhairi gwargwadon abin da a halinka. To muna roƙon Allah ya ƙara ba mu ikon kwaikwayo da ɗabi'un shi na gari da kuma alkhairan da yake yi zuwa ga al'umma. Allah shi gwada mana wata rana bayan yayi nashi mu ma mu kawo namu cin ma ga namu. Allah ya sa duka mu yi tarayya a cikin lada. Waɗannan yara, Allah ya albarkaci rayuwarsu, Allah ya sa su zama ya ɗebe. Allah ya sa su zama ambasadoji na gari waɗanda al'umma za ta yi farin ciki da su ba. Allah ya sa su tashi cikin albarka kamar ɗayan kowane gida. Allah ya shirya shi addinin musulunci, Allah ya sa musulunci ya alfahari da su ba, kuma al'umma ta yi alfahari da su ba. Muna godiya, muna hannunta muku waɗannan kaya kamar yadda mai gida ya ce a ainihin wato kawo muku. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah shi ba da ikon kiyayewa. Ku da ke kula da wannan yara, Allah ya saka muku da alkhairi. Sultan, da kai za mu gida ka ja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. To kamar dai yadda Malam Sanusi ya yi bayani, duk shekara suna zuwa, to bana ma gashi Allah ya yi muna cikin goman ƙarshe, mu sai mu ce mun fara ganin Lailatul Qadari. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Sannan kuma mu 'yan gata ne, duk shekara sai mun ga ƙari akan abin da an ka ba da. So mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri, a miƙa muna godiya gare shi. Sannan ku da an ka ba kun ka kawo kuma kun kwatanta, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya sa a mizani. Sannan kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya haɗa mu a aljanna Firdausi duka tare gaba ɗaya. Sannan kuma muna gaishe shi da mu da yara, muna mai barka da shan ruwa, sannan kuma da barka da sallah in advance. To don mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Sannan kuma ina godiya a madadin ma'aikatan mata da lamuran yara, Honorable Commissioner, Permanent Secretary, daraktocinmu da duk suke jagorantar wannan gida. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Kuma Allah ya mai da ku gida lafiya.
Malam, sai ka jawabin godiya.
Ala rasulullah ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda an kace jawabin godiya, Farko dai godiya, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda